Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, wato wani magana ne da ya shige al'umma duhu, wasu kuma ya ba mu mamaki. Kamar da kuka gan mun rubuta, babu alaka tsakanin Annabi da kwarkwata. Akwai wani maganan da ake yadawa, inda wasu suka ce, wai wani malami ko wasu malamai sun ce ana cire, an ga wani hadisi da ya ce ana cire ma manzan Allah kwarkwata. Wannan magana ya sa wasu malamai daban-daban suna ba da fahimtansu game da wannan hadisin nan. Cikin malaman da suka yi magana akwai Sheikh, wato Imam Professor Ibrahim Makari. Ya yi bayanat inda maganan da ya yi, na ji wasu sun turo muna, na ji kuma ina so in reason da maganan shi nan, in kuma reason da maganan wasu malamai kuma daban. Sai na kuma samu lokaci na ji abin da ya bayyana ko abin da ya na cikin maganan duka shi ne wani kalma ɗaya da shi professor ya yi, inda ya ce wai wannan hadisin nan babu wani zancen kwarkwata ciki, wannan kalman kwarkwata babu shi. Shi na ce, ah, bi ma'ana lafazin babu kenan. To in babu lafazin nan, ya wasu suka fahimce kamar zancen kwarkwata ne? Nan abin ya shige ma mutane duhu, domin inda gaskiyar magana ba yi zancen kwarkwata ba, to ya kamata mutum in za ka yi magana kaka ka batun kwarkwatan nan ciki, domin tsakanin manzala da kwarkwata ba alaka sam. Manzan Allah shi manzan Allah ne, kuma gwani ne, kuma komin shi clean ne, ba wani na ce ka ce cikin wannan, babu. To hadisin nan in akwai shi kuma in ya inganta ne, bai zancen wato kwarkwata ba, sai zamana an cewa na cire wani abu. Ya kamata mutum in kai za ka sa wani ma fahimtan ka wurin nan, to ya zama wani fahimta mai kyau, wani abun da yake kyakkyawan abu, wani abun da yake mai haske. Inda ka aka baka zabi, tunda ba fada kwarkwata ba, shi aka baka zabi game da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka saka abin da yake sarkakken abu, abin da yake mai haske. To nan sai wasu suka ce wai a kwarkwatan nan ne za yi zancen shi wurin nan. Gaskiya wannan maganan nan, in dai ba kalman nan, ba lafazin nan ciki, to gaskiya a sawa wurin nan matsala ne, matsala ne, domin in akwai shi sai kai ka ce akwai, to gara wannan ma, domin ka ce a an kawo an ce akwai, an yi zancen kwarkwatan nan. Yanzu haka tashi ba fitinan ka, ba wanda zai zage ka, sai ka ce gashi nan. Amma in babu, sai kai ka saka wurin nan, kaga wurin nan ka sha yau, al'umman manzala sallallahu alaihi ba za su barka ba, sun yi zafi kanka. Wannan common sense ne. Kuma ba wanda ya isa kuma ya ce dole sai kai kuma ka yadda kaman kwarkwata ne da nan zai gwada kaman kai kana bin sunnan manzo Allah, kana bin hadisan manzo Allah wanda yake su inganta. Ba wanda ya isa in dai ba fada kwarkwata ba, sai wani ya ce maka kai dai ka yadda, shi a ganin shi kwarkwata ne, ce kai kuma ka yadda dole. Na na gaskiya bai maka adalci ba, bai maka adalci ba, don wannan ba wani abu ne da za ka yi ka force wani ka ce wai yadda dole ba ne. Domin wasu da suka sa bakin su ciki, wasu suna ji ne sai su duba yanzu tsakanin wa da wane, sha ce musu a ai Professor Makari ya yi magana da wani malami kuma. To in dai tsakanin mutane guda biyun ga yana ɓangaren shi, shikenan, ba ruwan shi da abin da wato pointing da Professor Makari ya raise, ba ruwan shi, shi dai yana bayan wani daban. To wannan ba good approach ba ne, ba good approach ba ne sam.
Ya kamata mutum kana da strong mind, kana da independent mind da kake ka duba abu, ka hauna, ka auna abin nan, ka reason kan abin nan. Akwai wani abin da yake da an kawo karara ne shi ka ca wannan da ya gashi nan, amma abin da ba shi wurin nan, shi aka baka zabi game da Maki sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata abin nan ya zama wani abu ne da yake kai abin da ya fi ƙarfin wanda zaka ba babanka da ummanka, shi zaka dangana da manzan Allah, shi zaka dangana da shi. Amma yanzu ga in batun iyayenmu ne aka ba mu zabi aka ce babu wani wanga wurin nan, amma cire wani abin da ka fahimce ka dangana ga iyayen, kaga za mu doko wani abu ne mai haske mai kyau. Don wani lokacin baka options, za ka yi zato kenan, zato in ba na alhairi ba ne kar ka yi kenan. Ya zato, mugun zato haramun ne a cikin musulunci. Shi yasa wannan maganan ga a pointing da Sheikh wato Imam Professor Ibrahim Makari ya aje, inda ya ce babu kaliman kwarkwata cikin maganan nan. Wai babu wurin nan kawai na gan kamar ya samu technical knockout. Wani wurin nan shi ake kiran shi technical knockout kenan. Bi ma'ana in aka saya wurin nan kawai, kai da za ka yi gaddama game da kwarkwatan nan, sai ka nuna lafazin nan. In babu shi wurin nan ya baka wato technical knockout kenan. Cikin boxing haka za kira. Ya gama da kai. Shi yasa wanda kuma ka insist kaman batun kwarkwatan nan shine, to ya kamata ka zo ka gwada ma al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam inda aka yi maganan kwarkwata, aka kawo lafazin kwarkwata. Eh, shi yasa wannan ma kwarkwata cikin Larabci ya sunan shi? Eh, cikin Larabci in za a ce kwarkwata ya za a faɗi kenan? A alkwarkwata. Ya salam. To a kawo kalman kwarkwatan nan a kuma nuna kaman an ji zancen na cikin wannan hadisin nan. In ba shi nan ciki, to kaga ka yi tunani wani za ka zabi. Think about it. Shi sa wannan irin wanga discussions in suka zo duka ya kamata mutum kana kwantar da hankalinka ka duba abin da kyau. In akwai shi an yi maganan shi kuma maganan na hadisi ne da babu kura kuma an fada maganan na shi kenan. Amma dai ba fada ba, sai wani ya kirkiro tura wanda ya ce shi a ganin shi. Ba dole ba ne ka yarda ba. A ba dole ba ne. In dai ba dole ba ne, bi mana shi da fahimtar shi ya ce kaman kila. To ni ma na zo da mai kyau in dangana da manzo Allah, ba zancen kwarkwata zan zo sa wurin nan ba. Wannan shine quick take. Ina ce akwai takes da dama kuma zai yi wasu kuma sun fahimci hadisin nan da wani wato kyakkyawan fahimtar da yake maybe in sun kawo wannan bayanat zai bari mu fahimci abin nan differently. Amma yanda abin yake stand as of now, a gaskiya maganan gaskiya shine Professor Ibrahim Makari ya samu technical knockout, ya win wannan gadaman ga by K, wato knockout kenan, KO kenan, ya gama. Amma dai in point na zuwa mun ta aunawa. Abin da ya sa again kafin sallama, abin da ya sa na ce ya samu knockout nan, ya win gadaman nan by knockout, shine wai kaliman kwarkwata ba zancen kwarkwata ba wannan lafazi ciki. Bi ma'ana fahimtar wani ne. Kaga nan in dai ba shi cikin fahimtar ka ne ka sa wurin na shi kenan an gama da kai. In wanda zo ce ba batun kwarkwata ba ne, sai kaga ce kwarkwata ne, to yanzu na kwarkwatan nan kaga ka fail. Suna na Fuad Umar from Qibla FM. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.